Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Tutar Musulunci, ci gaban littafin Dakarun Zalunci na marubuci Larab Z Adam, wanda ni Shuraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. In ba a manta ba dai, kafin nan dai duka kar a manta a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa. Yanzu za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin littafin na Kai Gimbiya Kaisim ta ɗaure hannunta sosai sannan ta miƙe tsaye tana jira ta ga ta inda mahayin nan zai ƙara hawa, zai ƙara kawo mata hari a karo na biyu. Tsawon wani lokaci babu wanda ya sake kawo mata hari. Daga can bayanta sai ta hango wasu dakaru guda uku sun tunkaro ta cikin shigar yaƙi. Tun daga nesa ta gane cewa lallai waɗannan dakaru su ne waɗanda suka yi mata wannan sara da ke dantsen hannunta na dama. Dakarun suna ƙarasowa gare ta, ɗaya daga cikinsu ya daka mata tsawa cikin ɗaga murya ya ce, "Ya ke wannan budurwa, ki sani cewa Sarki Taryan bai taɓa neman wani abu ya kasa samu ba. Saboda haka lallai ki ba wa Sarki Taryan kanki ya biya buƙatar shi tun kafin mu zare miki numfashin da ke gudana a tare da ke yanzu yanzu." Gimbiya Kaisin ranta ya ɓaci dangane da waɗannan kalamai na waɗannan dakaru, cikin ɓacin rai ta ce, "Babu wani mutum da ya isa ya keta min haddina ina ji kuma ina gani, sai dai idan bana numfashi." Cikin fusata dakarun suka taso mata da niyyar kama ta zuwa ga inda Sarki Taryan yake. Ita kuwa ranta ne ya ɓaci, da saurinta ta ɗauki sarƙarta wacce ƙarshenta yake da wata siririyar wuƙa da kuma kaifi. Bata jira komai ba ta afka waɗannan dakaru saboda tana ganin yadda ƙarfi da yaji ake ƙoƙarin dole sai an wulaƙanta ta, sai an yaga mata haddinta na ƴa mace. Hawaye ya wanke fuskanta, ta fashe da kuka, amma kukan ba zai yi mata amfanin komai ba illa ta dage ta karɓa wa kanta ‘yanci da kanta a wannan daji na ƙare kukanka. Kafin wani daga cikinsu ya ce ƙala, da dira a tsakaninsu ta rufe su da duka da wannan sarƙa da ke hannunta. Cikin kuka da ɓacin rai ta rinƙa sukansu tana farfasa musu jiki. Cikin lokaci ta farfasa musu jiki da jini ya rinƙa zuba a jikinsu. Ko da ta ga ta samu wannan nasara akan waɗannan dakaru, sai ta yadda sarƙar ta zare takobinta ta hausu da sara. Abin da wanda ran shi ya abin sai wanda ran shi abin da wanda ya riga abin da wanda ran shi ya riga ya gama ɓaci. Babu rangwame ko tausayawa ga waɗannan dakaru, haka suka shafe sa'a guda da rabi suka kafsa yaƙi tsakaninsu. Sai dai wankin hula yana neman kai ta dare, hakan ya sa ta yi ƙara ta yi kururuwa ta ya fito waɗannan dakaru da hannunta. Su kuwa sai suka ƙara ta san mata niyyar ƙoƙarinsu na cika burin shugaban nasu na zalunci. Sai dai kash, da waɗannan dakaru sun san menene zai iya biyowa baya, da ba su yi kuskuren taso mata a karo na biyu ba. Suna haɗuwa ta yi tsalle cikin fusata ta kai wani wawan sara, sai kuwa aka yi rashin sa'a nan take ta sare hannun ɗaya daga cikinsu ya fice fit. Badakaren nan ya ƙwalla ƙara lokacin da zafi ya biya gigita shi, ya haukace da kururuwa da koke-koke. Shauran dakarun suna ganin halin da ɗan uwansu yake ciki, sai suka tasar mata da niyyar ɗaukar fansan abin da ta yi wa ɗan uwansu. Sai dai suna zuwa gare ta ta ƙara haukace musu da sara ta kowane ɓangare, ta bi ta ƙuntata su. Ana wannan yanayi ne ta yi ƙaraji ta daka tsalle ta sare kan wani daga cikin biyun da suka rage, nan take kan ya fice daga gangar jikin shi lokacin da ya rabe gida biyu, kai daban gangar jiki ma daban. Hankalin gaba ɗaya badakaren nan shi ma ya tashi ya zura a guje cikin daji, sai dai na fara tafiya ta zare kwari da bakar da ke rataya kafaɗarta ta fara sakar masa kibiya. Abinka da gwana wajen harbi, cikin daƙiƙu 3 ta sakar masa kibiya har guda bakwai a gadon bayan shi. Nan take dai shi ma ya ce ga garinku nan. Shi kuwa wanda aka sare wa hannu sai jikin shi ya kama rawa ya shiga tashin hankali yayin da ya ga yadda shauran abokan shi suka mutu mutuwa mai munin gaske, sai shi ma fara tunanin cewa lallai shi ma fa mutuwa zai yi. Ita kuwa Kora ta ga halin da wannan badakare ya shiga, sai ta daka masa tsawa ta ce, "Ire-irenku ba sa da amfani ga wannan duniya, ku da sarkin naku annoba ne ga jama'a.
Ya cancanci na kashe ka, amma ba zan kashe ka ba, wannan ya zamo izina ga sauran mutane masu hali irin naka. Tana gama faɗin haka ta juya masa baya ta cigaba tafiya a cikin daji. Shi kuwa wannan badakare yana ganin ta ci gaba da tafiyarta ba tare da ta kashe shi ba, sai shi ma ya juya da baya ya afka cikin daji da gudu. Gimbiya Kaisin na fara tafiya ta ji tafiyar doki a bayanta, tana waigowa ta yi tozali da Sarki Taryan yana mata murmushin mugunta. Tafiya yake a hankali har ya ƙaraso gare ta. Al'amarin Sarauniya Samrita kuwa makonni 3 ta ɗauka tana jinyar kare da ta samu a ƙafafuwanta. Tsawon waɗannan makonni da ta shafe ta yi karo da abubuwa iri-iri dangane da yadda ta ga Umar bin Abbas na gabatar da ibadarsa ta wato yadda yake bautar Ubangijinsa Allah Maɗaukakin Sarki. Tsawon wannan lokaci babu wani abu da Sarauniya Samrita ta buƙata ba ta samu ba, duk da cewa tana kwance cikin jinya. Umar bin Abbas ya ci gaba da kula da ita daidai gwargwadon iyawarsa, yana ƙoƙari a kanta sosai har zuwa lokacin da ta fara samun lafiya. Umar bin Abbas shi da kanshi ya fara ƙoƙarin koya mata tafiya, sannan a hankali har ta fara takawa da kanta. Kwanaki 3 Sarauniya Samrita ta take ƙafafunta har tana iya zurawa a guje. Wata rana da safiya Sarauniya Samrita ta dubi Umar bin Abbas ta ce, "Ya kai wannan dattijo, lokacin da ka ɗebar mun ya cika, kuma kamar yadda ka faɗa na samu lafiya, na warke. Saboda haka ne nake ganin lokaci ya yi da za mu yi sallama da juna na koma ga jama'ar birnina don ganin halin da suke ciki bayan tsawon lokaci da na ɗauka ba tare da su ba." Ta ƙara da cewa, "Amma kafin mu yi sallama da juna zan so a ce ni da kai mun fafata yaƙi, ko da hakan yana nufin zan ƙaru da wani abu na sirrin yaƙi daga ɓangarenka." Umar bin Abbas na jin haka murmushi ya bayyana daga kumatunsa ya ce, "Lallai a yanzu babu wani sirrin yaƙi da za ki samu a gurina, kasancewar na ɗauki lokaci ba tare da na motsa jiki ba, ballantana a ce na fafata yaƙi." Ya nuna mata takobi da ke rataye a cikin 'yar bukkan ne ce ta ɗauka. Da saurin ta ɗauki wannan takobi ta fito waje bakin gaɓar wannan ruwa cikin tsakiyar yashi. Shi ma tsoho Umar bin Abbas sai ya fito ya fuskance ta. Suka yi wa junansu kallon kallo, sannan Sarauniya Samrita ta ƙwalla ƙara ta zare wannan takobi ta tunkaro shi. Shi ma yana ganin tasowarta sai ya danna wani waje da ke jikin sandan nan nashi da ke hannun shi wacce yake dogarawa. Sai sandar ta rabe gida biyu take ta zama takobi, sai ɗaukar idanu take yi, jikinta an rubuta sunan Allah da kuma sunan ma'aiki. Umar bin Abbas ya daga takobin shi sama ya yi kabbara har sau uku. Sannan shi ma ya tunkare ta, suna haɗuwa suka rugunsume da azababben yaƙi. Babu abin da kake ji sai ƙarar haɗuwar makamansu, ƙarar da ta bi ta cika ilahirin wajen baki ɗaya. Tsohon ƙashi da ɗanyen ƙashi sun haɗu, yarinta da tsofanta, sai yaƙin ya zama abin dariya saboda yadda Sarauniya Samrita ta dage sai ta samu nasara akan Umar bin Abbas lokaci ɗaya, amma sai dai kamar hakan ta ƙi yiwuwa a lokaci ƙanƙani. Duk da haka bata karaya ba, ta kawo masa wani wawan sara da niyyar ta daɓa mishi sara akan cinyar shi ta dama. Shi kuwa yana ganin haka ya kaɗe takobin tata, ta yo tsalle daga inda take ta kawo mishi naushi, ya kauce wa naushin nata, ta naushi iska kafin ta da ƙasa, shi kuma ya daki gadon bayanta da ƙotar takobinta, ta yi baya kamar wacce aka janye, sai kuma ta yi tirjiya a ƙasa ta ƙara fuskantarsa a karo na biyu. Ta yi alkafura ta ɗauki takobinta ta ƙara ta san mishi cikin ƙoƙarinta na rama dukan da ya mata, ta kai masa mugun sara da niyyar ta tafka mishi sara a dantsen wuyansa. Oho, wanda ya riga kwana dole ya riga ka tashi. Cikin zafin nama ya saka takobin shi ya kare harin nata, cikin ɓacin rai ya yi amfani da wajen harbin cikinta kamar wacce majaujawa ta jata, haka ta yi baya ta faɗi cikin yashi. Ranta ya ɓaci, ta yi wata ƙara ta miƙe tsaye ta ƙara tunkaro shi a karo na uku. Sai dai wannan lokacin babu takobinta, ta yadda ita suka harƙe da kokawa, tana ƙoƙarin dole sai ta kada shi, shi ko ya ƙi yadda da wannan wayo nata. Ko da ya ga tana neman ɓata masa lokaci sai ya shammace ta, ya ɗaga ta sama yana kabbara, ya buga ta da ƙasa, sannan ya bi ta da ƙafa yana ƙoƙarin tattake ta. Sai dai ya ga ta kasa ƙoƙarin cetar kanta, sannan wannan ya sa ya gane cewa lallai ta bugu da yawa. Ya ƙarasa gare ta ya tashe ta zaune ya ba ta ruwa tsawon wani lokaci sannan ta dawo cikin hayyacinta. So koma cikin wannan 'yar burkar kara ta dube ta ce, "Menene dalilin da ya sa baka sa samun nasara a baka menene dalilin da ya sa baka samun nasara a kanka?"
Yana jin haka ya dariya ce, ta yaya za ki samu nasara a kaina bayan a kowane lokaci ina tare da Ubangijina kuma yana taimako na? Ba za ki taɓa samun nasara a kaina ba sai dai idan ba na numfashi. Haka kuma ba zan taɓa gajiyawa ba idan za mu kwana mu yini, kai ko da duk jama'ar duniya za su taru a kaina ba za su taɓa samun nasara a kaina ba muddin ina tare da wannan takobi wacce mai ɗauke da sunan wanda Allah ya fi so fiye da kowa a wannan duniya. Lallai babu wata runduna ta isa ta kai ni ƙasa saboda na yi imani da Allah Maɗaukakin Sarki da manzansa Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah shi tabbata a gare sa. Saboda haka babu wani kafiri ko aljani da ya isa ya kara da ni ba tare da na ga bayan shi ba. Lallai Ubangiji na shine wanda yake taimako na a kowane lokaci. Lallai idan dai har ina tare da wannan sanda wacce take ɗauke da sunan Muhammadu Rasulullahi, to fa sai dai mutanen duniya su ƙare, amma ni ba zan taɓa kai ƙasa ba. Lallai Ubangijin Musulunci gaba yake da kowane abin bauta. Duk wani Ubangiji ba Allah ba to gaibu ne, babu shi. Sarauniya Samrita hawaye ya zubo mata ce, ba zan taɓa mantawa da wata magana da Abba na taɓa faɗa min ba shekaru da dama suka wuce baya. Mahaifina ya faɗa min cewa akwai wasu tsirarin birane da suke addinin Musulunci, kuma biranen da ke maƙwabtaka da su, su ma sun fara imani da wannan addini nasu, duk da yake cewa wannan addini nasu gaskiya ne. To sai kakana ya ce ba za su bar addininsu na iyaye kakanni ba. Wannan ya sa suka haɗa tuggu da makirci wajen yaudarar wannan birni har aka samu nasarar cin wannan birni da yaƙi. Tun daga wannan lokaci ban sake jin ɗoriyar wannan addini ba sai yanzu, saboda lallai yanzu nake son ka shigar da ni wannan addini naka. Farin ciki da murna sai kama Umar bin Abbas, ba tare da ɓata wani lokaci ba ya biya mata kalmar shahada. Yana faɗa tana maimaitawa, suna zuwa ƙarshe aka yi wata uwar ƙara. Yayin nan sararin samaniya ya canja kamanni, tsuntsaye suka rinka tashi sama suna nuna murnarsu a fili, yayin da bishiyu suka fara rangaji kamar za su faɗo ƙasa. Musulunci ya samu ƙaruwa, Allahu akbar, Allahu akbar. Abin da Umar bin Abbas ya faɗa kenan, ya ce, yanzu kin yi imani ba an bauta da gaskiya sai Allah, kuma Muhammadu manzansa ne, ɗan aikensa ne kuma masoyinsa ne. Sarauniya Sammi tana kuka ta ce, tabbas na yi imani da wannan addini naku, saboda haka ni ma zan yaɗa wannan addini naku ga al'ummata da shauran wasu mutanen ma. Sai da suka shafe mako ɗaya yana koya mata yadda ake bautar Allah Subhanahu wa ta'ala, sannan suka yi sallama da juna ta kama hanyar birnin Hindu. A can birnin Romaniya kuwa, bayan tafiyar Gimbiya Kaisin zuwa dajin Ƙare Kukanka don bawa kanta horon yaƙi kamar yadda ta shaida wa mahaifiyarta cewa za ta yi kwanaki 2, sai gashi ta shafe kwanaki 3 ba ta dawo ba. Wannan ya sa mahaifiyar tata cikin tashin hankali, kwanaki 4 kenan babu alamar Gimbiya Kaisin za ta dawo birnin na Romaniya. Hakan ya ƙara tayar da hankalin mahaifiyar tata har ta sanar da Sarki Anwar halin da ake ciki. Kuka ta rinƙa yi sosai saboda tana ganin 'yar tata tana cikin mawuyacin hali wanda take buƙatar taimako. Hakan ya sa kwana 2 duk ta bi ta rame, shi kanshi hankalinsa bai kwanta ba. Kawai dai saboda namiji ne shi ya danne damuwarsa. Cikin hanzari ya tashi Jarumi Ammar zuwa dajin Ƙare Kukanka don ganin halin da 'yar tasu take a ciki. Nan da nan kuwa ya yi shiri ya tunkari dajin. Kana ganin Jarumi Ammar ka ga Jarumi Jalaluddin, kamanninsu ɗaya, kai hatta gashin kansu da tsayinsu duk ɗaya. Bambancinsu kawai shi Jarumi Ammar siriri ne, shi kuwa Jarumi Ammar yana da ɗan jiki sosai. Wannan kawai shi ya raba su. A can dajin Ƙare Kukanka kuwa, Sarki Taryan a hankali ya ƙaraso inda Gimbiya Kaisin take, ina mata murmushin mugunta ya ce, ya ke wannan budurwa, lallai ki bani kanki na biya buƙatata idan dai ba so kike numfashi ya daina gudana a jikinki ba. Gimbiya Kaisin ta mayar masa da martanin murmushinta na mugunta ta ce, babu wani mutum da ya isa ya keta min haddina, ina ji kuma ina gani, saboda haka burinka ba zai taɓa cika a gare ni ba. Sarki Taryan na jin haka ran shi ya ɓaci, ya zare takobin shi ya tunkaro ta, ita ma sai ta zare nata takobin, suna haɗuwa kuwa suka katsame da yaƙar juna. Kai kana gani ka san cewa ƙarfin dantse ba ɗaya ba, domin kuwa bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ne. Ita kuwa kazar wuya don dole ake fige ta, amma a haka Gimbiya Kaisin take fafata wannan yaƙi cikin shammata. Sarki Taryan ya gabza mata wani naushi a fuska.
Ta faɗi ta baya, ai sai ya yi tsalle ya buɗe ƙafafuwan shi da niyyar ya danne ta. Tana ganin tasowar shi ta ɗebi ƙasa ta watsa mashi a fuska. Kafin ya gama dawowa ta ruga a guje ta yi cikin dajin. Lokacin da ya gama warewa sai ya hango Gimbiya Kaisin tana cin uban gudu, sai kuwa ya amfani da kwari da bakarta wacce ta faɗi wajen fafata wannan yaƙi. Sai kuwa ya taɓe iya ƙarfinsa ya sakar mata ita cikin tsananin gudu kuwa kifiyar ta same ta a gadon baya. Ji kake tau ta ƙwalla ƙara ta daɓe wajen tsananin zugi da zafi ya bi ya rikita ta, ta rasa ina da sa kanta. Duk da haka sai ta saka hannu ta zare kifiyar, hakan ya ta ƙwalla uwar ƙara saboda zugin da take ji a bayanta. Damar da Sarki Taryan ya samu kenan ya ƙara ta san mata yana ƙoƙarin cin mata. Ko ta ga yana dab da cin mata sai ta ƙara takewa a guje tana dafe da wajen da kifiyar nan ta same ta, ta yi hanyar ficewa daga dajin baki ɗaya. Ko sarki tana yanga tana ƙoƙarin ficewa daga wannan daji, kuma lallai idan har ta fice to fa ba zai cika burinsa a kanta ba. Wannan ya sa ya fara tunanin mafita, sai kuwa dabara ta ƙara zuwan masa, ya sake taɓe kwari da bakan nan ya sakar mata ita ta tafi cikin sararin samaniya, ya ƙara samunta a daidai gurin da ta zo ta same ta a ɗazu. Gimbiya Kaisin ta gigice tare da kwarara uban ihu, ya zama dole ka tausaya wa Gimbiya Kaisin saboda yadda ke cikin tashin hankali, ta rasa inda za ta sa kanta tsabar wahala, amma duk da haka sai da ta zare wannan takobi daga gadon bayanta. Sai dai tana zarewa jini kuwa ya feshi kamar an kunna famfo, haka jini ya rinƙa zuba. Ta fara ƙoƙarin ganin ta ƙara gaba, amma ina, jiri ya fara ɗibarta, ta fara gani dishi-dishi. Lokacin Sarki Taryan ya ƙaraso gare ta ya dube ta ya ce, dama na faɗa miki sai na cika burina a kanki, saboda haka yanzu zan biya buƙatata a gare ki. Ya sa hannu ya yage rigar da ke jikinta, nan take nonuwan da suka bayyana. Ya sake saka hannu ya yage wandon da ke jikinta da ƙarfin tsiya yana huci sai ka ce wani maye. Tana ji tana gani ya rinƙa amfani da ita, ita kuwa sai hawaye ya rinƙa bin kumatunta, tana gani babu ƙarfin komai a jikinta balle ta iya taɓuka komai. Bayan ya gama biyan buƙatar shi ya ɗaga ta sannan ya tofa mata yawu ya ɓace ɓat, yana ƙyaƙyata dariyar mugunta tare da faɗin na cika burina. Takaici da damuwa suka taru suka cika zuciyar Gimbiya Kaisun, ta rasa ina za ta sa kanta ta ji daɗi. Ta rasa ina ta sa kanta ta ji daɗi, gashi ta kasa ko da motsawa saboda tsananin gajiya take ji ta kama ta, ga kuma zafin da gadon bayanta yake mata, hawaye mai zafi ya dinga bin kumatun tana sharewa, wani yana ƙara fitowa. Tana a cikin wannan yanayin ta ji sassarfar doki a can bayanta daƙiƙu 10 sai ga jarumi Ammar ya ƙaraso gare ta yana hango ta, ya tsalle ya duro ƙasa daga kan dokin ya kama ta ya ɗora ta akan cinyarsa yana faɗin, menene ya faru da ke? Cikin hawaye ta ce, kowa da ka gani yana da tashi ƙaddarar a wannan duniya, ni tawa ƙaddarar kenan. Mun fafata yaƙi da Sarki Taryan a ƙoƙarinsa na ganin ya tara da ni, amma damar hakan bata yiwu ba. Daga ƙarshe dai ya cika burinsa a kaina bayan harbi guda biyu da ya min a gadon bayana lokacin da nake ƙoƙarin na fice daga wannan daji. Sarki Taryan ya tara da ni ba don na so ba, sai don babu yadda na iya, ƙarfina ya riga ya ƙare. Ta fashe da kuka, shi ma kuka ya fara yi ganin yadda take ta zubar da jini. Ta ƙara da cewa kowa da ka gani a wannan duniya ina da burika da yawa, to haka ni ma nake da nawa burikan, sai dai ni nawa burin ƙwaya biyu ne, kuma na san cewa nawa burikan ba zan taɓa cika su ba. Na so a ce na ga addinin da mahaifina ke faɗa min cewa nan gaba zai bayyana, kuma shi ne addinin gaskiya. Kana kuma na so a ce na ga da zan zama mata a tarakar Jalaluddin, sai dai kash. Ta fashe da kuka. Ta ce zan baka wasiyya zuwa ga Jalaluddin, ka sanar da shi cewa kar ya kuskura ya bar Sarki Taryan ya ci gaba da numfasawa a wannan duniya. Kai da ma sauran mutane masu hali irin nashi duk ya zamo ya karkaɓe su a doron ƙasa. Kana kuma idan ka koma birnin Romania ka shaida wa mahaifiyarta cewa ta yi haƙurin rashi na, mutuwa ta raba mu, sannan ka ba wa jama'a ta haƙuri. Tana riƙe hannun Ammar ya tana a riƙe a hannun Ammar ya dinga girgiza ta yana kiran sunanta. Ki tashi mana, ki tashi kar ki mutu. Amma ina, tuni idanunta sun ƙame. Ta ce gagarinku nan, a nan rai yayi halinsa. To jama'a, mu ma a nan za mu dakata a cikin karanto muku littafin Tutar Musulunci, littafin Larab Z Adam, ci gaban littafin Dakarun Zalunci wanda kuke sauraro daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Kada manta dai a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa.
Domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.